Da kai ka ga da dukiya ta yi amfani. Abdurrahman bin Auf yayi, Usman bin Affan yayi, Ibn Auf ya ba da duk dukiyar da ya mallaka. Abu Dahada ya ba da gonarsa da duk rayuwarsa a kai dogare ba dan addinin Allah ya ci gaba. Yau jama'a, ga ƙalubale da yawa a gaba gare mu. A nan duniya ake neman lahira. Ba za mu samu wani musulmi da zai ce dukiya ta a jiha kana ɗauki nauyin karatun marayu ba? In yayi yawa, to bari in ɗauki in gina gidan marayu, in ɗauki masu kula da su, na ɗauki nauyin karatun su tun daga primary har su gama university. Ga dai marayu a cikin al'umma. Ba a taɓa samun wani society a nan kusa da aka walakantar da marayu irin society da muke rayuwa ba. A zamanin manzo su sama marayu yan gata ne. Idan ka ce imanin ka yayi tauri, zuciyarka ta bushe, sai annabi ya ce je ka ci abinci da maraya ka taimake shi, imanin ka zai dawo. Marayu yan gata ne. Sahabbai suna hana kansu su bawa marayu. Har mutum ya riƙa tambaya annabi, an gaya mana haƙƙin maraya, za mu fita a gidanmu ne mu je mu nemi gidan haya ko mu koma jeji mu ba su gidan marayu su rayu a ciki? Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Kullun tambayan su akan maraya. Ba duba cikin society da muke rayuwa, ina marayun suke? Ina ne gatan su? Mutanen da annabi ya ce ana wa kafili da tibi ka hataini fil janna, wanda ya ɗauki nauyin maraya haka muke rayuwa da shi a cikin aljanna. To fa aljanna ake nema, ina neman aljannan a yanzu? Ba mu da wanda haka kawai zai yi ba alkafura ba al'imani. Babu wanda zai al'imani gina mana gidan rediyon musulunci, The Voice of Islam. Ba wanda zai gina mana gidan TV musulunci. Ga challenges na sun yawa na addini, ga yawan musulman, ga dukiyar Allah ba su, ga mulkin Allah ya ba su, amma hatta masu mulkin 99.9% ba su taimakon musulunci sai da buƙatar duniya. Idan siyasa ta zo dab, sai ya ga tukuna ya fara cewa to akar maka lamuwa fa a tsaye muke akan harkar addini, mun gane kurakuran mu, za mu gyara. To ya zo ya dari liman kenan. Ga su da iya siyasar shedanci. A lokacin za a zo kusa da ustazai tukunna, ku da yake an san masu karantarwa ne, su Malam Hassan Muhammad, to za su gana to haka maka lafa mu fa musulmai ne. Don ni asali ma ka san kakanmu, in ka je garin mu shine limamin juma'a na farko. Ba abin da mu ba wai musulunci ba. Yanzu muna so mu san meye damuwoyin ku da musulmai, a rubuta. Idan muka dawo sakanta muna so komai da komai za a yi, ba abin da ba za mu yi ba, saboda mu ba akan musulunci nan ba fa sai da ƙarfin mu ya kare fa. A lokaci kamar akan addinin ko Abuja mun yi fada da su, wallahi tsabar iya cin hatsi ne. Kai yanzu ma ba hatsi, cin shinkafa ne da kaji. To an sai da za a yaudari masu addini, ya dace wannan duka ya wuce. Wanda zai je ni musulunci zo a yi musulunci. Idan mutum ba zai ba, amma wani ya zo ya yaudare mu dan neman kuri'a, mun wuce wannan lokacin. In addinin za a yi genuinely, a zo a yi musulunci aiki. Kowa ya don kansa ne, ba wanda za a ba aljanna ya ba wani gobe kiyama, kowa ta kansa yake yi. Yan wana musulmai, mu nemi lahira, mu tashi mu yi implementing karantarwar addini a cikin ayyukanmu, mu koyi sacrifice, mu sani babu wayewa a duniya da ya kai musulunci. Mu yi aiki da rayuwa don mu taimaki musulunci. Wanda ya riƙe addini sau da kafa 100%, wallahi abin ba kauye ba ne. Kuma duk waye wanda ya wuce musulunci kauyanci ne. In ku akwai mai iya kare wannan, bismillah, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Duk waye wanda ya wuce musulunci, ko ba daɗe ko ba jima, kauyanci ne. Society suka watsar da addinin yawa suke ciki a duniya. Yau ka je kai European countries, zaka samu kasa ɗaya a shekara dai ana rage sama da mata miliyan 5. Yanzu wai wayewansu ya kai matakin da kare ke kwanciya da mace, ana nunawa a TV wai kare ke kwanciya da ita. Is it not worse than jahiliyatul ula? Ko a jahiliya ne waɗannan ababen ne? Ina wayewa a ciki? Da sa tafiya tsiraici shine wayewa a ciki? Mutum zai bar duniya ya rubuta wasiya, bai yadda ɗansa ya ci gadonsa ba, ya bar gadonsa wa kuliya da karansa, su ne masu cin gadonsa, shine wayewa? Duk gado mutum wasiyarsu kullu shine kare da kuliya yake barwa? Kare da kuliya shine waye wanda muke so? Addinin mu da ya ba da tsarin wasiya, muke bar wa ƴaƴanmu su ci gado, muke gina masallatai a cikin wasiya da makarantu, mu hada da wanda yake barin wasiyar wa kare da kuliya. Mu da muke wankan janaba, muke matan muke wankan al'ada, shine ɗaya da wanda zai fi tsari yayi bayan gida, janabar ya kama ta, ta yi istihaba, ta yi haiba, ba ta wanka, shine ɗaya? Mutanen da ke wanke banɗaki ba sa wanke jikinsu, shine waye wanda muke buƙata? Mutanen da ke cin abinci da hannun hagu, a hannun da suke wanke suke taɓa najasa da shi suke cin abinci, shine wayewa din? Wannan shine wayewa? Mutanen da ba sa bautan Allah sai sau ɗaya a sati shine sun waye? Bare mu da kullum muna tare da Allah muna addu'a, mu da muke zama masallaci mu nutsu muna sallah, shine wayewa? Ko kuma jama'a da suke zuwa suna ihu suna shauti su ne wayewa? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan kalmomi da muka ji, kuma Allah ta'ala ya sa mu dace gaba ɗayan mu da shi da muka saurara baki ɗaya. A ba za mu tsawaita ba, asali ma ba mu so mu karanta tambayoyi ba, to amma liman ya umarce mu da ko da biyu ne a karanta, don haka muka zaɓi guda biyu daga ciki kamar haka insha Allah, kuma baya gare su sanarwa ne kadai zai biyo baya. Na farko yana cewa, malam, da Allah wani irin kira za ka yi ga musamman 'yan uwana matasa waɗanda muke fuskantar wannan rana kwana 3 masu zuwa na Valentine ɗin nan, da yanayin yadda abubuwan shiga har cikin wurare da ake san addini, makarantu da sauransu?
Wannan muhadara ne mai zaman kanta. Waɗannan bukukuwa, maganar da Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzani hafizahullah shine ya karanta hadisi ɗaya, manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nishi. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahihul Jami, hadisi na 4378. Iya daga can musulunci bar duk abin da bai shafe shi ba. Waɗannan bukukuwa ba su da alaka da addinin musulunci. Addinin musulunci wayayyen addini ne da ya hana ka bikin shaidanci bai barka banza ba, ya baka bikin sallar layya, ya baka biki na sallan azumi, ya baka bukukuwa na aure da muke yi a dukkan sati ɗaya, ba mu damar mu je mu yi sallan juma'a, mu gaisa da juna, mu kura adaka, mu fesa turare, daga nan mu je mu yi ta ziyara. Duka abubuwan da addini hana musu ya karantar da mu wasu. Nasiha ta gare mu shine dukkan abun da bai da alaka da addini mu hakura da shi, saboda iya daga kyan musuluncin mutum ya bar abun da bai shafe shi ba. Wannan iya daga cikin hadisai guda huɗu da Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a rahimahullah, ya ce gaba ɗaya addinin musulunci ladabinsa akan su aka dora. Ya kai iyaka mai ladabi musulmi da ya zama duk abun da bai da alaka da addini ba ruwansa da shi. Saboda duk abun da bai shafi addinin mu ba mun haƙura da shi. Ba wace sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake aika sautu, so babu ruwanka da shi. Wallahu ta'ala ala.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya wanda ita ce ta ƙarshe ke cewa, ni malam, Allah ne ya jarabe ni, ina da mace wanda muke aure tare kuma da haihuwa tsakaninmu, sai muka rabu. Daga baya kuma sai ta auri wani mijin. To amma a kullum sai ta bugo mun waya, mun yi waya da ita, ni da ita, a matsayin magana akan yara da haihuwa ke tsakaninmu. Shin me yin haka a cikin shari'ar musulunci?
A ce kullum a buga waya a yi magana bai zama daidai ba. Ai ko da mijinta ba kullum za a samu ikon waya ba. A dukkan alaka da shari'a ta haramtar da ita saboda wasu dalilai ko ta halattar a wani condition, sai mu yi kaffa kaffa da ita. A ka'ida idan za ka yi magana da sai da izinin mijinta, ko idan za ta buga sai mijin nata ya buga maka waya, sai ce wance ke son magana da kai akan yara, ko kuma ya bata izini idan buƙata na gaggawa ya kama za a iya yin wannan. Wannan shine daidai. Amma ka ɗauki alakar kullum ku yi magana, to gaskiya za a wuce gona da iri. Wannan ba daidai ba ne a addini. ‘Ya'yanka haƙƙi ne a kanka, amma kar ka buɗe ƙofar alakar da za ta kai ka zuwa ga cutar da addininka ko addininta, ko kuma ya taɓa ingancin aurenta. Wallahu ta'ala alam.
Alhamdulillah, wannan su ne kaɗai tambayoyin da za mu karanta, ba don tambayoyi sun ƙare ba, sai bisa dalili da muka ambata a sauran karatuttukan da aka yi a baya kuma za mu maimaita a nan. Akwai shirin Darul Hadith da ake yi a dukkan ranakun Asabar ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 a DITV da Alheri Radio. Insha Allah mako mai zuwa da malam ne za a yi. Saboda haka kuma za a ba wa tambayoyi muhimmanci kusa an tattara su, insha Allah za a amsa su ta can saboda amfanan mu da ma waɗanda ba su samu daman halarta a nan ba. Kamar yadda muka faɗa a farko, akwai gajiya mai tarin yawa da kuma takurawa sosai wanda Allah ya saka malam da alkhairi duk ya ɗauka.
Ba a takura ba Umar, ku dai ake muku addu'a Allah ya saka muku alkhairi. Wannan na daga cikin matasa ɗalibai jarumai a jihar Kaduna da muke musu zaton alkhairi, ko muke buƙatar iyayenmu da malamanmu su riƙe mana su da amana. Baba, ga su nan mun baku amana.
Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah ina ganin abin da ya dace shine mu saukata inda muka hau. Limamin wannan masallaci mai albarka Malam Hassan, wanda yake matsayin mahaifi, malami, shugaba a gare mu, za mu ga zai fi dacewa da girmamawa da mutuntawa ya zama shi ya rufe mana wannan zama da alkhairi. Ok, haka an umarce da ɗazu ku ya ƙuriya wansan yawa ne sai ku rinka tuna mu. Akwai maganan bankin da ya fara na musulunci mara riba, Jaiz Bank, kamar yadda muka sani ko an fara shi Abuja da nan garin Kaduna da jihar Kano. An umarce mu da mu karfafi gwiwan yan uwa musulmi da Allah su ƙoƙarin buɗe account da hulɗa da wannan banki.
Domin shine abin da zai karfafan wannan bankin da kuma mu baki ɗayan mu. Muna fatan kowa zai ƙoƙari ya ba da nashi gudunmuwan ta hanyar buɗe account da abin da ya kamata makamantan wannan. Kamar yadda na faɗa, za mu suwa taƙaice malam ya rufe mana zaman da addu'a matsayin shi, kamar yadda na faɗa, babban limamu wannan masallaci kuma uba gare mu, kuma babban malami daga cikin malaman da Allah ya azurta mu da su a nan cikin gari, Malam Hassan, sai a rufe mana wannan zama da addu'a insha Allah. Daga nan sai mu juna fata alheri.
Allah saka da alheri, Allah shi kai malam lafiya. Kuma ina fata, ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala da falalarsa da rahmaniyarsa ya sa mu aiki da abin da malam ya karantar da mu. ‘Ya'yan uwa musulmi, mu yi salati ga khairul bariya. Allah saka wa malam da alkhairi, Allah shi kai lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya zaune da ƙasar mu lafiya. Muna da bukatu daban-daban. Wannan zaman da muka yi, ya Allah, muna tawassuli da wannan zaman da muka yi da ayyukan da muka yi na alkhairi a wannan wuri, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah kai kasan inda alkhairi yake, kai ma Najeriya jagoranci zuwa gari. Allah kai kasan inda talalabiya take, Allah ka tsare Najeriya daga fadawa talalabiya. Halin da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka ba mu kyakkyawan mafita. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب.